Brazil ta rattaba hannu kan yarjejeniyar saka hannun jari na dala biliyan 2.5 domin tallafawa Najeriya a fannin samar da abinci. An kulla wannan yarjejeniya ne a Brazil yayin halartar shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, taron kolin shugabannin G20 na shekarar ta gabata. Shirin zai inganta samar da abinci a cikin gida, ya ƙirƙiri sabbin ayyukan yi musamman ga matasa, tare da tabbatar da ɗorewar harkar noma a Najeriya. Amurka ta gabatar da sabon tsarin neman biza wanda ta danganta da tsaron ƙasarta. Sabon tsarin ya wajabta ga duk mai neman biza daga Najeriya ya bayyana dukkan sunayen da ya amfani da shi a kafafen sada zumuntansa daga shekara 5 da suka gabata. Gwamnatin tarayya ma ta bayyana cewa su ma 'yan asalin Amurka da za su shigo Najeriya za su fuskanci cika wannan sharaɗi. A labaran ƙetare kuma, 'yan jarida huɗu, ciki har da wanda ke aiki da Al Jazeera, sun rasu a wani hari da Isra'ila ta kai asibiti a kudancin Gaza. Likitoci sun bayyana cewa halin da ake ciki a yankin ya tsananta, inda suka ce babu abin da za su iya yi don hana yara mutuwa saboda yunwar da suka ce Isra'ila ce ta jefa yankin ciki. A ɓangaren wasanni kuma, ɗan wasan Arsenal Bukayo Saka ba zai buga wasansu da Liverpool ba a ranar Lahadi bayan ya samu rauni. Saka ya samu rauni ne a wasan da Arsenal ta doke Leeds United a ranar Asabar, abin da zai iya sa shi yin jinya na tsawon makonni 4. A nan kuma, fitacciyar 'yar kafar sada zumunta nan, wato Priscilla Juma, ta haifi ɗa namiji. Ta samu sakonnin taya murna daga masoya, abokan arziki da kuma 'yan uwa a shafukan sada zumunta. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.